Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya bamu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa, darasinmu na littafin Risala. Alhamdulillah. Idan ba a manta ba, a karatun da ya gabata mun tike ne a ƙarƙashin bayanai da muka yi mai tsawon gaske kan a ina mace za ta zauna a yayin da mijinta ya rasu ta yi idda. Muka ce mafifici ta zauna a cikin gidanta idan ya kasance gidan mallakan mijinta ne. Idan ya kasance kuma ba na mallakan mijinta ba, to za a karɓi hayan wani gida ko kuma gidan da take ciki, sai a ci gaba da biyan hayan wannan gidan nan, sai ta zauna ta kammala iddanta. A nan muka tsaya. Mun dai bayanai masu tsawo sannan masu mahimmanci, masu fa'ida ga wanda yake da buƙata sai ya bibiya kuma ya saurara. Insha Allahu karatunmu na yau za mu shiga kan wani ɓangare na shayarwa, kamar da makaranta karatunmu na baya batun shayarwa, yau kuma cikatonsa ne. Wal mar'atu, haka nan mace, turdi'u waladaha fil ismati, ita za ta ciyar da yaronta, ita za ta ciyar da jariruwarta fil ismati, matuƙar suna cikin zaman aure. La an yakuna mislaha la turdi, sai dai ya kasance tana da wani irin daraja da su a gidansu ko a danginsu ba sa shayarwa, sai dai a ba wata wacce take za a ɗauki hayanta ta shayar da wannan jariruwan nan. In ya kasance ita haka ce, to babu komai. Amma ko in ta ba haka ba ce, sannan babu wani matsala dalili da zai hana ta ta shayar da yaronta. Idan ko ba haka ba, to ya zama wajibi a gare ta, ita ce za ta shayar da ɗanta. Wannan Allah Maɗaukakin Sarki ne ya faɗa da yake cewa wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a. Dan haka wajibi ne a gare ki, ke zaki shayar da yaron ki mutukar kina zama aure tsakaninki da mahaifin wannan yaron nan. Haka nan walil mutallaqati, matan da aka sake ta, rada'u waladiha ala abihi, walaha, a gare ta, an ta'khudha ajrata rida'a in sha'at, za ta karɓi ladan shayarwar da take yi in ta so. An sake ta, gashi tana da yaro ƙarami a hannunta. Baban wane, gashi ka sake ni kuma ga yaronka, in har kana so in shayar maka da yaro, duk wata sai ka biya ni naira dubu kaza. Shikenan. In ko ba haka ba, ba zan shayar maka da yaro ba. Shikenan, sai su zauna su tsadance, dubu kaza zan bayar, a bai mun ba, sai dai kaza. In suka tsadance, shikenan. In ko ba su tsadance ba, tana da zabi, za ta bashi yaronsa ya je wata ta shayar masa. Allah Madaukakin Sarki yake cewa in kunna ulatu hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yadana hamlahunna fa in arda'na lakum fa atuhunna ujurahunna wa atamiru bainakum bima'ruf wa in ta'athartum fasaturdi'u lahu ukhra liyunfiqu zu sa'atin min sa'ati. Wannan shine ka'ida, wannan shine wato hukunci da aka ɗaura wannan karatun. Don haka kana da mata sai ka sake ta, tana da ciki, to dole kai zaka ciyar da ita. An gane? Wa in kuna ulata hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yadana hamlahunna, har sai in sun sauka sun haifu kenan, kai zaka ciyar da su. Bayan haifuwan fa in arda'na lakum fa atuhunna ujura, in suka ce za su shayar muku da yaran ku, to fa atuhunna ujura, za ku ba su ladan shayarwar da suke yi. Bayan cinta da shanta kuma za ka ba ta ladan shayarwanta. Wa in ta'asartum, idan kuka yi ciniki, idan abin ya gaza, shikenan, fasaturdi ula ukhra, ba dole sai wata ta zo ta shayar masa da ɗansa. An ba kowa yanci. Don haka bai isa ya tilasta miki akan dole sai kin shayar masa da yaro ba. A'a, kuɗin da kake bayarwa bai yi ba, ga yaronka, ka nemi wata ta shayar maka, yayi. Fasaturdi ula ukhra, in ji Allah. Don haka malam yake cewa ya zama wajibi a gare sa shi zai ciyar da su, saboda ai a cikin Suratul Baqara ma Allah cewa yayi wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf la tukallafu nafsan illa wus'aha la tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladi wa alal warithi mithlu zalik. Ba a yarda ka cutar da ita akan ɗanta ba, ita ma ba a yarda ta cutar da kai akan ɗanka ba. Don haka adalci da Allah yake cewa ashiruhunna bil ma'ruf, za a zauna a yi zamantakewa ta aure wajen kyautatawa. In ba wannan kyautatawan nan, to za a rabu. Rabuwan kuma Allah ya sani saboda hutu ga kowa. Don haka babu tilastantaka, idan yayi yayi, idan bai yi ba bai yi ba. Don haka ke ma ki sani cewa idan har ya kasance baya ciyarwa, Ko kuma baya baki abin da yake ya dace, in kin san ba shi da ne, babu kuma za ki shayar masa da yaro, Allah zai baki ladanki. Sai malam ya ce, amma wal khidanatu lil ummi, lallai mu sanin cewa renon yaro yana ga mahaifiya ne. An gane? Ko da bayan kun rabu, renon ɗan yana hannun mahaifiya ne, ba'da talaqi, bayan an sake ta, har ya zuwa ga yaushe? Ilal ihtilami zakari, idan namiji ne, har sai in ya balaga tukun zai fita a hannun mahaifiyarsa. Wannan haka Allah maɗaukaki sarki ya shar'anta. In mace ce fa, wa nikahul unsa wa dukhulin biha, idan mace ce sai an aurar da ita, kuma sai an tabbatar an kai ta gidan mijinta, daga nan ne ta fita a hannun mahaifiya. Don haka idan ka saki mata, yaronka za ta zauna, zai zauna a tare da ita. Idan namiji ne, har sai in ya balaga zai koma wajenka. Idan mace ce, har sai in an aurar da ita kafin ta fita a hannun mahaifiyarta. Wa zalika ba'da al-ummi, idan ya kasance mamar ta rasu ko kuma mamar ta yi aure ta koma wani gida. An gane? In matat aw nukihat, ko ta mutu ko kuma ta yi aure, summa lil jaddi, sai kaka, mamar mama, ita za ta riƙe wannan yaron nan, ko baban mama. Summa lil jaddati, sai ba mamar mama, ita za ta riƙe wannan yaron nan. An gane? Summa lil khalati, in ita ma kakar ba ta raye fa, summa lil khalati, sai kanwar uwa. An gane? Ko kanwar uwa ko yayar uwa, renon zai koma hannunta ne. Don haka ba a yarda ko kuma shari'a bai yarda a ɗauki yaro a kai dangin uba ba, domin me? Allah shine masani. Summa lil khalati, sannan sai ga yar uwa, yar uwar mama, yaya ko kuma kawa. Fa in lam takun min zawil rahimi, idan ya kasance babu wace daga cikin dangin mamar da za su riƙe wannan yar nan ko yaron nan, shikenan, ahadun fal akhawatu wal ammatu, wan shi wannan yaron nan, wal ammatu, da kuma yan uwansa ta ɓangaren uba, sai su riƙe wannan abun. Fa in lam yakunu, idan kware kasance ba a samu ba, fal asabatu, sai dangin uba su karɓi wannan yaron nan su riƙe. Iya abin da Allah madaukakin sarki ya sauwaka mana kenan mu karanta a wannan karatun. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, kuskure mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil.